Kuma duk wanda na taɓa na nuna na ce jahilci yayi, na rantse da zatin Allah, duk inda ka kai ka dawo ka koma ka waiwaya ka yi bincike, sai ka ga jahilcin yayi. Idan kuma na ce ma jahili, inda ka kaf mabiyanka da malamanka da abokanka za su taru, wallahi ba su isa su ce kai ba jahili ba ne. To shi yasa mai ɗan ƙwari-ƙwari zan ɗauka shine Abubakar Maɗatai, wanda abin da ya jahilci ne, kuma zan bayyana a ilimance na sa number waya. Shi ya iya bugowa, in kuma yana da ɗalibai waɗanda suke da ƙwari da za su zo su ce ba jahilci ya yi ba a cikin ilimi na shari'a na addini, sai su zo su ƙwace shi su ba ni amsa. Ba na ƙwaina sai da zakara. Zan sa shi ya yi bayani saboda mi masa adalci bisa ƙa'idar faɗin Allah Maɗaukaki, wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Bisa ƙa'idar faɗin Allah, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yasa za mu sa shi ya faɗi, sannan kuma mu ce jahilci yayi, mu gani inda ɗan da zai ce ba jahilci yayi ba. Yayi ɓaɓatu ɓaɓɓaɓa da yawa, amma zan raba halkar guda biyu saboda tahalilin mas'alar ya zamanto tahalili sa'igan maqbulan ladal jami, kuma ya kasance mafhuman. Shi yasa zan bi shi ɗaya bayan ɗaya, mas'ala ɗaya zan fara ɗauka, kuma zan danna shi yayi bayani. Wallahi jahilci yayi a ilimance. Ya zo yana bayani akan tawassuli, yana bayani akan tawassuli, sai ya shiga gona na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karya ƙa'idodi na shari'a, ya kore abin da yake tabbatacce a musulunci saboda kawai ya tabbatar da nasa wanda yake kafin mu zo kan nasa. Zan sa shi yayi bayani, ƴan uwa, bisa adalci, bisa adalci zan sa shi yayi bayani, sa'an nan sai mu ga an gane menene yake a ilimance. Mutuƙar ba ku daina rusa addinin musulunci da jahilci ba, wallahi ba za mu daina wa al'umma bayani ba.
Saboda su a gurinsu wai ya halatta a yi tawassuli da aiki, amma sun manta ya halatta a yi tawassuli da aikin ka, kai tawassuli da aikin ka kai, ba wai kai tawassuli da aikin wani ba. Yanzu na ce malam Allah dan albarkacin sallar da malam Abbas Sadauki yayi ka biya buƙatar ka, ai sai sallar da nayi ko in ma ya tabbata ai wanda kullum mun yi ƙalubale gare su. Wani sahabi ya taba ji ya ce Allah dan sallah ta ko dan azumi na? Wani tabi ya taba ji ya ce Allah dan sallah ta dan azumi na? Ina yake? Inda da akwai da sun kawo, to babu. Sai ya tabbata abin da ake tawassuli da shi a addinin Annabi Muhammadu shine Annabi Muhammadu, ayi da Annabi Muhammadu, ayi da waliyin Allah. Amma tawassuli da aiki, wannan shari'ar wata al'umma ce a baya. Yadda hadisin ya zo, kana fi man kana qablakum, a baya aka yi shi. Amma al'umma manzo Allah ba ga yadda ake yi, ga hadisin.
To, ‘yan uwa, wannan shine bayanin Abubakar Maɗatai, kuma cikin wannan bayanin nasa tsantsar jahilci ne, kuma zan bayyana jahilcin ba zagi, babu cin mutunci, ba kokawa ba ne, magana ce ta ilimi. In dai ka yi fito kai bayani. To, Abubakar Maɗatai da ya zauna tare da sauran jahilan, shi dai kam har yanzu ban ce masa jahili ba saboda ban gama saninsa ba, kuma ba na hukunci ga mutum sai na san shi. Amma dai wannan gabar a nan, wannan magana tsantsar jahilci yayi wallahi a ilmance kenan. Ya fara bayani Sai ya ce wai mu a wajenmu ana tawassali da aiki ne mu a wajenmu. Kaga shi a wajensa ba a tawassuli da aiki. A wajenmu ne ake. Gaba ta farko kenan da ya fara yi. Sannan ya ce suna ta tambaya yaya za a yi mutum ya tawassuli da aikin wani, suna kuma ta tambaya. Har ya ba da misali ga wannan jahilin na gefensa. Yaya zai ce dan albarkacin kaza kaza na wane da yayi, ya faɗi sunan jahilin. Ya ce suna ta tambaya wani sahabi ne ya ce wa Allah dan sallarsa ko dan azuminsa, wani sahabi ne? Ya ce suna ta tambaya, ce amma ba amsa. Ya ce kuma hadisin da tawassulin ya zo da aikin, ya ce wannan shari'a ce ta al'ummar da ta wuce. To nan jahilcin yake. Dole sai mun biya musu karatu, musamman karatun shari'a. Ba yanda zami, inda sun yi da ba su wahal da mu ba. Amma saboda hatta ɗalibai da abokanai na karatu su amfana ko da ba don su ba,